Shine rayuwa kuma shine haske. Wa kadhalika auhayna ilayka ruhan min amrina ma kunta tadri mal kitabu wal iman walakin ja'alnahu nuran nahdi bihi man nasha'u min ibadina wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. Allah subhanahu wata'ala ya ce kamar haka ne muka yi maka wahayin ruhi. An san ruhi shine rai, wanda shine dan adam yake motsawa ya je nan ya je can. Da zara aka zara ran dan adam ya zama gawa. To Allah ya ce haka muka yi maka wahayin ruhi, ana nufin alqur'ani, min amrina, daga al'amarinmu. Allah ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallama a gabanin Allah ya bashi wannan alqur'ani, ma kunta tadri mal kitab wal iman, baka san wani littafi ba, baka san imani ba. Amma Allah ya sanya alqur'ani ya zama haske, ya zama haske, nahdi bihi man nasha'u min ibadina, wanda muke shiryar da wanda muka ga dama daga cikin bayinmu. Saboda haka alqur'ani ruhi ne, sai da shi ne al'umma take rayuwa. Me yasa dan adam yanzu yake cikin halin kakanika yi? Duk wannan bala'en da muke ta ji suna ta faruwa, da kashe-kashe da yaƙe-yaƙe da mace-mace da cututtuka, ba komai ya ja mana ba sai barin alƙur'ani. An bar koyarwar Allah subhanahu wata'ala da abin da ya haɗa ɗan adam da shi cewa shi ne zai haskaka masa rayuwarsa. Ɗan adam yana ganin shi zai iya wa kansa dabaru, shi zai iya fitar da kansa, shi zai iya samarwa da kansa bukatunsa. To sai Allah subhanahu wata'ala ya bar ɗan adam da kansa. To shi da yanzu muke ta fama da dukkan wannan matsalolin da yau muke gani. Da wallahi za mu koma mu riƙe shi wannan alƙur'anin, a ce mun ɗauki karantarwarsa mun ɗora ta a rayuwarmu, to duk waɗannan matsalolin za su ɓace, za mu neme su mu rasa su. Saboda haka idan mutum yana son samu kyakkyawar rayuwa a duniya, to rungumi alƙur'ani. Ba ƙaramin gata iyayenku suka yi muku ba, kuna waɗannan ƙananan shekarun suka haɗa ku da waɗanda za su ba ku tarbiyya ta alƙur'ani. Karanta alƙur'ani, ku haddace alƙur'ani, ku san ma'anar alƙur'ani, ku yi aiki da alƙur'ani. Wannan gata ne da miliyoyin yara suna nan a duniya ba su same shi ba. Amma ku Allah subhanahu wataala ya zaɓe ku cikin miliyoyin yaran nan, ya sa ku cikin waɗanda aka sa ku cikin wannan hasken. Ashe kun ga wani abu ne da za ku yi farin ciki, ku yi murna. Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Wannan abu ne da za ku yi murna, ya fi duk abin da mutum zai tara a duniya. Yaro a wannan shekaru ya samu alƙur'ani, ya samu tarbiyya ta alƙur'ani, to shine mutum. Duk kuma inda ya je sai ya zama daban, sai ya zama tauraro a duk inda yake. Wannan kuma ku duba ku gani a cikin dukkan sa'anninku, ku duba ku ga wanda ya karanta alƙur'ani, ya san alƙur'ani, ya riƙe alƙur'ani, sai kun gan shi daban. Kuma duk inda zai dosa, duk inda zai shiga, sai kun ga cewa yana da wani abu wanda ba kowa ke da shi ba. Da wahala ka samu wanda ya karanta alƙur'ani a irin wannan 'yan shekarun naku, kowane ilimi ne zai durfafa, to sai kaga yayi fice a cikinsa. Ka je jami'o'inmu ka gani, za ka ga cewa duk yaron da ka samu yana da alƙur'ani, to za ka gan shi a baya ba, za ka same shi a gaba gaba, kowane kuma kawai sai yake karantawa. Sai ka samu yana da wani haske, sai ka gan shi da wata nutsuwa da ba za ka ga sauran yara da ita ba. Sai ka gan shi da wani kame kai, idan yarinya ce mace sai ka ganta da kame kai da ba za ka ga sauran da irinsa ba. Ba komai ba ne, albarkar alƙur'ani ce. Saboda haka wannan alƙur'ani ne wanda littafi ne da babu kamarsa. Ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin yahdi bihi Allahu man ittaba'a ridwanahu subul salam wa yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur bi idhnihi wa yahdihim ila siratin mustaqim. Haske ne Allah ya aiko shi daga wajensa. Saboda haka yana daga cikin duhun kai da gidadanci a riƙa jawo ka zuwa ga haske, kana zuƙewa, kana tirjewa, kana tibirewa. A ce ga haske ka zaɓi ka rayu a cikin duhu, a ce ga rayuwa ka zaɓi ka yi rayuwa ta matacce, ka zama matacce, ga ka da ranka amma kana matacce. Aw man kana maitan fa ahyaynahu wa ja'alna lahu nuran yamshi bihi fi an-nas kaman mathaluhu fi adh-dhulumati laysa bi kharijin minha. Wanda duk Allah ya bashi alqur'ani to shine mai rai. Wanda duk ya rasa alqur'ani, bai karanta shi ba, bai karance shi ba, bai san me yake cewa ba, wannan matacce ne. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk abin nan, misalin gidan da ake ambatan Allah da inda ba ambatan Allah kamar matacce ne da mai rai. Saboda haka ku yi wa Allah subhanahu wataala godiya, kuma sannan ku gode wa iyayenku da malamanku waɗanda suka ainihin ɗauki wannan kulawa tare da ku, suka ba ku wannan dama, suka kuma tsaya tsayin daka na su ga cewa Kun san Alƙur'ani kuma kun fahimci ma'anarsa kuma kun zama wani abu a duniya. Yau da a ce shugabanninmu na siyasa a ce sun samu irin wannan tarbiyyar da kuka ɗora ku a kanta, duk wannan bahallatsar da ake fama da ita ba za mu same ta. Yau da a ce duka sojojinmu da 'yan sandanmu da alƙalanmu da dukkan wasu waɗanda suke cikin wasu hukumomi na gwamnati a ce sun samu irin wannan tarbiyyar, to ba za mu samu kanmu cikin irin wannan ba. To sai dai da yake al'amarin an bashi tintini, za ka samu cewa idan ba masu kishi ba, ire-iren iyayenku da malamanku, ba a ɗauki Alƙur'ani da wata daraja ba. Ka duba yanzu ka ga magana ake akan cewa wannan harkar sai da roƙo nan da can, ɗan abin da bai taka kara ya karya ba, amma watakila za ka je ka samu wani ɗan bol ne ko ɗan wasan kwaikwayo ne ko mawaƙi ne, an tara masa kuɗi, an tara masa duniya. Amma yanzu gashi ana magana Alƙur'ani da ɗaruruwan matasa za su zo su samu hadda, amma an yi watsi da shi, ba a ɗauke shi da muhimmanci ba. Babu shakka wannan shi yake nuna mana wato muhimmancin mu tsaya mu ga mun riƙe wannan al'amari riƙo na sosai, mun tsaya mun dage a cikin irin wannan shekaru naku. Ina muku addu'ar Allah subhanahu wataala ya sa ku zama manyan mahaddata, ku zama gwanaye a cikin harkar Alƙur'ani, ku zama masana Alƙur'ani, ku zama 'yan ƙasa na gari wanda za mu amfana da ku, a duniya duk ta amfana da ku. Ina godiya ƙwarai da gaske da wannan dama da na samu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah saka, Allah saka.